يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على خير خلق الله أجمعين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته والتابعين ومن سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na littafin Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'andalasi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 36, kuma za mu tashi faslun fi masaila minan nikahi, fasali da yake bayani dangane da wasu mas'aloli na aure, wato mas'aloli daban-daban za a kawo mana a cikin wannan fasali ko cikin wannan babi. Za mu tashi wal abun nan ma ya ce wal abdu wal mar'atu haythu wusiya wa aqada ala sabiyin undiya wal abu la yaqdi ittisa'u halihi tajhizahu limnatihi min malihi wa bisi was sadaqi laysa yulzamu tajahhuz as-sayyib man yuhakkamu wal ashhar wa ashharu al qawlayn an tujahhaza lahu bikali illaha qad huwiza. Wal abdu bawa wal mar'atu da mace haythu wusiya, duk lokacin da aka musu wasici ala sabiyin akan wani yaro cewa su kula da shi, wa aqada suka kulla masa aure, umdiya za a zartar da aure. Wato idan aka ba bawa wasicin yaro sai ya girma ya kai ya aure, sai shi bawan ya karɓa wa yaron auren, auren yayi. Ko mace ce aka bar mata wasici na wani yaro maraya ya girma a hannunta har ya kai aure, sai ta karɓa masa auren. Aka ce an aura masa Hindu, sai ta ce na karɓa masa, to umbiya a zartar da wannan auren yayi. Me yasa? Saboda wakilci ta yi ba walitaka ba. Mace ba ta walitaka a aure, amma ba hana ta wakilci ba. Asali shi yaron shi zai karɓa wa kansa aure, ba wani ne zai karɓa masa ba, shine waliyin kansa. Haka nan duk wani wanda zai aure namiji shine waliyin kansa, zai iya karɓa wa kansa kuma auren yayi, shine asali. Idan wani ya karɓa masa to ya wakilta wancan ne. To mace ko ai tana ana wakilta ta. Za ka iya wakilta mace ta je ta yi maka wani harka na kasuwanci, ko ta karɓa maka kuɗin hayanka, ko ta kula maka da wani abu. Haka nan kuma za ta iya wakiltan wani ta karɓa masa aure, amma namiji. To saboda haka idan aka ce ga wani ɗanta, abin nan wani ɗan renonta wanda aka mata wasici ta kula da shi, sai zo zai yi aure, shikenan sai ta karɓa masa auren, babu matsala a ciki. Ko kuma bawa ne aka bashi ya kula da wani yaro, yaron ya kai aure sai ya karɓa masa auren, nan ma babu matsala, domin dukkaninsu guda biyun wakilan yaro ne, ba wai waliyansa ba ne, ba su masa walitaka a aure ba, domin dama ya halatta ya karɓa da kansa, shine waliyin kansa. In ya gaya wani dai to ya zama wakilinsa ne. Amma inda mace ce kuma mareniya, ko da mareniya ce, baya halatta wato mace ta karɓawa ko kuma ta ba da mace ga aure, ba za ta mata walitaka ba, domin ita mace ba ta zama waliyan kanta, dole sai an samu wali wanda zai aurar da ita. Kamar yadda muka karanta a baya, hadisi Ibn Majah, ingantaccen hadisi, manzala sama ya ce la tuzawwiju al-mar'atu al-mar'ata wa la tuzawwiju al-mar'ata nafsaha. Mace ba ta aurar da mace yar uwarta, haka nan mace ba ta aurar da kanta. So ba ta aurar da kanta ba ma ballantana ta aurar da wata. Kaga waliyai daga cikin maza ake samu, ba daga cikin mata ba. Amma wakilci kuma ana iya samu daga cikin mata. Saboda haka idan suka karɓa musu aure ko suka karɓa wa yaro aure a matsayin wakili ne, a matsayin wakilai ne, ba a matsayin su ne waliyai ba. Bawa ba zama wali saboda shi kansa ma yana ƙarƙashin wani ne. Haka nan mace ba ta zama waliya saboda hadisi ya hana, amma su yi wakilci su karɓo auren wani namiji, to wannan kam ya halatta. Sai ce wal abu la yaqdi ittisha'u halihi tajhizahu li ibnatihi min malihi. Wal abu uba La yaqdi tusa'u halihi, yalwatuwan halinsa, wato kasancewansa mawadaci, baya hukunta tajhizahu, shiryawansa, libnati, ga yarsa, min malihi, daga dukiyansa. Wato shi uba don ya zama mawadaci baya zama dole ya yi wa yarsa kayan ɗaki idan akwai sadakin da ya isa a yi kayan ɗakin, ko kuma ‘yar tana da dukiya, kamar a ce ta gaji kuɗi a wajen mamanta, mamanta ta rasu ta gaji dukiya, to ba dole sai amfani da dukiyarsa ba, sai ya aurar da ita da dukiyar da take mallake da shi. Ko kuma sadakin da aka bayar ya isa a yi ai komi da komai. Misali yanzu a ce an ba da sadaki miliyan 1, shikenan ya isa, ko 500,000 zai isa aurar da ita, to ba dole kuma sai ya ɗauko wani abu a jihunsa ya sa an yi wannan kayan ba, a ce wannan sadakin nata ne, bari ya mata kayan ɗaki. Wannan bai zama wajibi ba ko da wato ainihin uba ne. To amma wannan na ƙara faɗaɗa bayani ne. Idan mun bar shi a dunkule cewa uba bai zama dole ya yi wa ‘yarsa kayan ɗaki ba sai dai daga sadakinta, ko da sadakin ya kasa, wannan sai mu ce al'adan wasu gari ne, saboda aure al'ada yana shigansa, kuma ƙa'ida fiqhiyya wanda aka yi ijma'i a kanta shine al'adatu muhakkamatu, al'ada tana zama mai yin hukunci, tana zama mai yin hukunci. Mu a al'adanmu idan aka ba da sadaki, sadakin baya isa a yi wa wato yarinya kayan ɗaki da shi galibi. 20,000 ne ko 30,000 ko 50,000, wanda ya ba da 100,000 ma ana ga ya bayar da yawa. Ta 100,000 mai za ta saya? Ko gado ba ta saya mai kyau. Saboda haka ba za a iya, ana buƙatan gado, ana buƙatan kujeru, ana buƙatan zannuwan gado, ana buƙatan katifa da sauransu. Amma yanzu idan aka ce maka a Saudiya ne, aka ce baba ba sai ya sa sisinsa ba, sadakin nan ya isa. Nawa ne sadaki yanzu a Saudiya? Riyal 15,000. Riyal 15,000 ko naira ɗari ɗari ne, miliyan 15 ne. Sai aka ba ‘yarka sadaki miliyan 15. Dole za a ce dole sai ka ƙara daga aljihunka? Ai bayan ma ka shirya ta, ka kai ta ɗakin, sai ka samu rara ma, sai kun samu rara. To kaga in wannan ne ake magana, irin wannan al'ada ake magana, kaga ba mai mamaki. Amma mu yanzu al'adar mu idan aka ce wai uba ba dole sai ya sa kuɗinsa wajen sayawa yassa kayan ɗaki ba, to ya za ta je ɗakin? Ya za ta je ɗakin? Kaga ba za ta je ba kenan, domin za a tafi babu shimfiɗa kenan. Wannan ko kuka za ta dinga yi, dangi ma gaba ɗaya, duniya ma za ta zage ka, kai ƙarshen ta mijin ma ya ce na fasa. An walaƙanta shi, an rena shi, ƙarshen ta ya ce ya fasa. Me yasa? Saboda a al'adarmu miji bayan sadaki yana yin kayan aure. Inda zai kawo sadaki kawai a bashi yarinya, sai ya kawo sadaki kawai ya ce ba ruwana da kaya, to ina tamanin za a fasa auren nan. Sai dai idan baban ne ya ce baya so, ko ‘yar ta ce, matan ta ce ba ta so, wannan a bisa yarjejeniyanta. Amma idan aka ce shi ne kawai ya ga dama ya ce ni sadaki kawai zan bayar 50,000, kuma ba su yi wannan yarjejeniyan ba, to daga baya idan aka ce a ba za a yi aure nan ba, ba zai ce an walakanta shi ko an saba masa alkawari ba, saboda al'ada ba ta hukunta haka ba. To kenan tun lokacin da za a baka mata aka ce an baka, to dama ka san za ka yi sadaki kuma za ka yi kayan aure. To wannan kayan auren da a al'adance gudana za a yi shi, wajibinka ne ka yi shi. Idan baka yi shi ba za a iya fasa auren. Saboda me? Saboda al'adatu muhakkamatu, al'ada abun bawa hukunci ne. Al-ma'rufu urfan kal mashru'i shar'an. Duk abun da aka san shi a al'adance kamar ma an sharɗanta shi ne. Tunda al'ada ana yin kayan aure, to kamar ma an ce maka idan ka zo da aka baka yarinya, kamar cewa maka aka yi ma da sharaɗin fa za ka yi kayan ɗaki, ai za ka yi kayan aure. To kaga idan ka saba wannan sharaɗin, su ma suna iya saba su ce ba za su aura maka, ba za su aura maka isu ba. To kaga wannan ɓangaren wato mace kenan, ana mata kayan abin, ana mata kaya, ana mata lefe a dunkule. To shi kuma wato ainihin namiji a al'ada idan, ko kuma ɓangaren mace kenan, a al'ada idan aka ba wa namiji mata ana yi masa kayan ɗaki a al'adarmu. Idan da zai ce shi bai zai yi kayan ɗaki ba, idan mijin ya ce na fasa auren ‘yar, ba za a ce ya saba alkawari ba, don shi ma an saba masa.
Kamar ma a lokacin ƙulla auren ne a ce to an baka, an bani mata, amma fa sharaɗin za a min kayan ɗaki, za a min kayan ɗaki, gado da katifa da sauransu, abin da ya zama na buƙata. Idan suka ce eh, kaga zama wajibi a kansu. To tun da al'ada ta gudana, ko da ma ba yi wannan sharaɗin ba, sharaɗin yana nan, saboda almarufu urfan kal masharudi sharɗan. To sai mu dawo kuma al'ada, wa yake wannan kayan? Ita yarinya ne za a ɗora wa talle, tana bin tasha da kasuwa da ma'aikatu tana talle har ta tara kuɗin gado da kujeru da sauransu? Ba ita ba ce, uba shi yake yin wannan. A sai kan ka ba da yarka dama ka san cewa za ka yi wannan kayan, kenan kayan ya waje ba a kanka. Kamar ma cewa to ni fa zan auri yarka, amma da sharaɗin za ka mini wannan, za ka min kayan ɗaki, kamar ma ka an yi haka ne ka amsa. Saboda al'ada dama uba shi yake yin wannan, shi ma al-ma'rufu urfan kal mashrudi sharɗan. Duk abin da aka sani al'ada kamar wanda aka sharɗanta shi. To amma in ka koma ƙasashen Larabawa, duk da tsadan da zaka biya na sadaki, amma kai ne zaka kimtsa ɗakinka, kai ne zaka yi gado, ka yi katifa, ka yi kujeru, ka siyo talabijin da duk abin da ake buƙata na gida. Ita kawai za ta zo da gwalagwalenta ne a cikin ɗan fosanta kawai, a yadda kanta ta zo ta shiga gida kawai da ɗan kayan sawanta, amma ba abin da hatta kayan kicin komai da komai kai ne za ka yi. To kaga wannan aka ce ba sai ka yi ba, ai shi kenan dama an sani ba sai ka yi ba. Amma mu kuma har kayan kicin ma ɓangaren ya ce ake, ɓangaren uba shi yake yin wannan. Ko kuma idan an tallafa masa, su matan suka yi dan buga-bugan su, suka yi kayan kicin, kai kuma ka sayi abin da ya shafi shimfiɗan ɗaki, abin da za a sa a ɗaki. To kaga wannan al'ada ne ta hukunta haka. Wannan ko bai zai canja ba sai in mun canja al'adan. Idan da za a canja al'adan kuma zai ce to jama'a an canja al'ada, yanzu maimakon kayan lefe da za a kawo yarinya, to shikenan su kuma babu ruwansu da kayan ɗaki. Inda za a yi haka da an samu sauƙi. Sauƙi me za a samu shine shi uba ko turmi uku ya ɗinka wa ‘yarsa ta je da shi, wa ya sani? Akwai wanda zai duba ne ya ce turmi uku ya mata. An fito ranar farko ta sa zani sabo, rana na biyu ranar fansa ta sa sabon zani, washe gari an zo duba ɗaki amarya ta sa sabon zani, shikenan ba san iyakacin su ba. Kaga ba wani fallasa a ciki. Amma in miji ne kawo kayan ɗaki, kayan aure, an dinga dubawa. Wayannan dangin su zo su duba, ai turmi kaza ma mata, leshin din ma ƙwaya ɗaya ne, ba materials a ciki, babu kaza, ba superwas, ba holan, ba kaza, ai bai sa Cote d'Ivoire ba ma, duka a dinga wani kakale kakale. Kai kanka sai kana ta tsorace kada kai abun a zo a rena maka. To inda ita za ta yi wa kanta za ta yi tsoron a rena mata. Haka nan su ma ɓangaren abun nan mata, kayan ɗakin nan suna ta kafa kafa kar a rena musu. Ya yi kaya da yawa fa, tun da ya kaya da yawa za mu masa ƙaramin gado ne, za mu masa kaza ne, ana ta wahala, ana ta wahala domin kar a kai arena. Alhalin kayan da miji ya kawo za a mayar masa gidansa ne, domin za ta koma da wannan kayan laifin gidansa ne. Kayan da shi ita matar ta yi ko aka mata, uban ta yi mata, aka kai wannan ɗakin, tare za su yi amfani da shi gaba ɗaya. Da kayan ɗakin, da kayan falon, da kayan kicin ɗin duk tare za su yi amfani da shi. Amma al'adance kuma ba za ka so kai abin da za a raina maka wata duka ɓangarori guda biyu. To wannan dukkanin su al'ada ne. Idan aka canja al'adan ya koma irin na Larabawa, sadaki kawai, sannan kuma kayan ɗaki kai za ka yi, kaga shikenan wannan ba bara a ce dole baba sai ya yi wa yarsa kayan ɗaki ba. Amma tun da ka karɓi kayan lefe, al'ada ta wajabta wa shi angon ya je ya yi lefe, ya yi akwati guda biyar ko bakwai, ko ya akwati guda uku, to kai ma ko za ka yi kujera da katifa da gado da sauransu, da kayan kicin. Al'adance ko ba shaɗanta ba, al'ada ta riga ta hukunta shi, ko ba za ka ce a bidi'a ba ne. Masu cewa wai na abu bidi'a ne su gyara, ba ni maganar bidi'a a ciki. In bidi'a ne ta duka ɓangarori guda biyu kenan. Saboda haka ba maganar bidi'a, al'ada ne. Al'ada ko tana shiga aure, al'ada takan zama mai wahalarwa, takan zama kuma mai sauƙi. To waɗannan bayanai don na yi su domin mu san yadda al'ada take shiga abin da ya shafi zamantakewa. Shi yasa ko fatawa za ka yi sai ka duba ya al'adar mutane, za ka iya ba da fatawa akan abin da ya shafi zamantakewarsu.
Saboda kawai na abu ko da shari'a bata wajabta ba, idan al'ada ta wajabta su to ya zama wajibi a kanka, sai dai idan ka sharɗanta kai ba za ka yi wannan abun ba. Idan mutum ya zo aure ya ce ni fa iya sadaki kawai zan bayar, matar sai ta yadda, ko wali matar ya yadda in karama ce, shikenan iya sadakin ya bayar yayi. Idan suka ce a mu za mu baka yar mu amma sai ka yi akwati 21, sai ka yadda da wannan, dole ka cika 21 din, ko sai ka saya mata mota, duka wannan sharaɗi ne. Ko kuma ni zan baka ‘yata amma fa ba zan yi kayan ɗaki ba kwata-kwata, kai ne za ka yi kayan ɗaki, sai ka yadda kuma za ka yi, shikenan. Kaga wannan da sharaɗi ne ka kau da wannan abin da al'ada ta sharɗanta. Malamai suka ce da za ka ba da sadaki 100,000 misali, sai ka ce wa baban na ba da 100,000 amma za ka ƙara 100,000 ne zama 200,000 ka yi mata kayan ɗaki, sai ya yadda. Sai aka zo aka ɗaura aure, sai siyo kayan 100,000 kawai na ɗaki. To miji yana da dama ya ce a ni na fasa wannan aure ba na son sa. Kuma idan ya fasa ko naira ɗaya ba za a karɓa ba, ba za a ce ba da rabin sadaki ba, domin ba a cika masa sharuɗansa ba. To haka nan idan al'ada ta hukunta hakan ne, dan 50,000 da ka bayar ba da shi za a maka kayan ɗaki ba, kai ma ka san yayi kaɗan. Saboda haka al'ada ta hukunta shi ma sai ya ƙara shi ma baban, to kuma akan haka za a tafi. Yace wa bisi was sadaqi laysa yulzamu tajahhuz as-sayyib man yuhakkamu. Wa bisi wa laysa yulzamu, laysa yulzimu ne ya kamata, laysa yulzimu, akwai mai yulzimu, to shine daidai. Man yuhakkamu, wanda ake kaiwa hukunci shine alƙali. Laysa yulzimu, baya lizimta tajahhuz as-sayyibi, shirya wa bazawara kayan ɗakinta, bisi was sadaqi, da abun da ba sadaki ba. Wato alƙali ne zai aurar da abun nan kai mutum ne zai aurar da yarsa bazawara, zai aurar da yarsa amma bazawara. To ba za a lizimta mata sai ya mata kaya sama da sadakinta ba. Mun fahimta? Ko kuma ba za a lizimta wa ita bazawaran sai ta yi kayan ɗaki sama da abin da ya bata na sadaki ba. Kuma alƙali ba zai lizimta mata wannan ba. Kun fahimci karatun? Wato ita bazawara a nan an waro ta ne saboda ita tamliku amra nafsiha, tana iya mallakan kanta. In ka lura bazawara sai ta yi cinikin sadakinta da bazawarinta, amma budurwa kuwa sai ta ji kunya, sai dai a samu baban shine za a yi. Bazawara ya kaga ta karɓi sadakinta da hannu, idan ya zo hira ya zo tattaunawa su shirya, to nawa zan biya? 50,000, to ga 50,000 ɗinki, sai ta karɓa. Amma in budurwa ce kuma sai an wakilto wasu sun zo sun kawo wa babanta ko wani waliyinta. To shi yasa a nan ya ware bazawara, kamar yadda uba bai zama dole ya yi kayan ɗaki sama da abun da miji ya bayar na sadaki ba, wato in zai isa kenan ko al'adan ma wasu al'adan kuma dama zai isa din ba sai ya ƙara ba. To haka nan kuma bazawara bai zama dole ta yi wa mijinta kayan ɗaki, tunda ita take da kanta, ita take karɓar sadakinta. Bai zama dole ta yi wa kanta kayan ɗaki ba sama da abun da ya bata na sadaki, idan sadakin zai isa, ko kuma idan a al'adance ba a haka. Amma mu kaga al'adar mu yanzu bazawara za ta yi aure ko da ba ta da wani waliyi, to sai ta kama kame kame, in ma akwai kayanta dole sai ta gyaggyara kayan, abu kaza lalace a gyara, in ba ta da shi kuma dole sai ta sai da za ta sai, za ta nemi sabo, ko dai a taimake ta har kaga ana yawa ana neman taimako. To duka wannan da a ce shi mai auren zai ɗauke mata, sai ce ba damuwa tunda baki da gata, babu mai miki, ni na ɗauke miki kawai zan yi, ko kuma ga ƙari sadaki 50,000, ga ƙarin 200,000 ki je ki kayan ɗaki. Ko kuma yanda yanzu wasu suke yana da kyau wannan, sai a zo a shirya da sadaki da komai, zan baki 200,000 ko zan baki 500,000, shikenan ta huta, ta je ta sai ɗan turaminta guda biyu, sannan ta je ta sai kayan ɗakin ta ba tare da an sha wahala ba. Wannan mafitan tana da kyau fiye da a zo kai kayi kayan ɗaki, ka ba da sadaki, kana nan kana jiran aure ana ta ɗaga maka, saboda me? Saboda babu abin da za a yi kayan ɗaki da shi. Amma in ka ba su kuɗi kawai sai su je su yi kayan ɗakin da shi, su kuma sai su ɗan sai abin da suka saya. An ce ya kayan aure, sai a ce ai an haɗa gaba ɗaya ne a cikin kuɗi, an ba da kaza ne. To saboda haka ita ma bazawara kenan bai zama dole ba Ta yi kayan ɗaki wa mijinta sama da abun da ya bata na sadaki idan sadakin zai isa. Sannan alƙali kuma bai zai lizinta mata sai ta ƙara ba. Amma idan a al'adance kuma sama da wannan take yi, to kuma dole ne ta yi sama da wannan, sai dai idan mijin ya yafe. Sai ce wa ashharul qawlaini an tujahhiza lahu bikali illa haqad huwiza. Wa ashharul qawlaini, zancen da yafi shahara, an tujahhiza shine ita bazawaran ta shirya ɗakinta, lahu ga mijinta, bikali illaha, da bashi, da sadakinta na bashi, qad huwiza, wanda aka karɓa. Wato mun faɗa kali'un shine as-sadaqul mu'ajjal. Al'adan wasu garuruwan sadaki raba shi biyu ake yi, sai a ba da rabi kafin a ɗaura aure, sauran kuma sai a bari bayan an ɗaura aure ko kafin a tare. To shi wannan sai aka ba da rabi lokacin da aka ɗaura aure, amma sai aka ce kafin a tare za a cika rabin. To sai aka cika rabin kafin a tare. To zancen da ya fi inganci, dole ta haɗa da wannan rabin da aka biya ta bashi kan ta tare da na farkon, ta haɗa ta yi kayan ɗaki da shi. Ba za ta ce a iya na farkon wanda aka ban kuɗi a hannu ba bashin shi kaɗai zan yi kayan ɗaki da shi ba. A ta haɗa da ainihin wanda aka bata daga bayan, shi ma sai ta yi shirin, wato ta shirya ɗakinta da shi. Wannan duk an gina shi akan al'adan cewa da iya sadaki ne kawai ya zama dole a yi kayan ɗaki. Sai ce walil wasiyi yanbaghi walil abi tashwiruha bimaliha wa thayyibi. Walil wasiyi yanbaghi, ya kamata ga wasiyi, shine wanda aka bashi kula da mareniya. Walil abi, kuma ya kamata ga uba, tashwiruha, yayi wa yarsa kayan ɗaki, ko kuma yayi wa mareniyarsa kayan ɗaki, bimaliha, da dukiyanta, azza'id, wanda yake karuwa. Ana nufin wato banda sadakin, ya kamata shi uba ko wasiyi ya ɗan ƙara daga cikin dukiyan yarinyar nan a ƙara mata kayan ɗaki. Wasayyibi, haka nan ita ma bazawara bai kamata ta taƙaita akan sadakin ba, ya kamata ta ƙara, wato ba wajibi ba ne kenan, ya kamata ta ƙara akan abin da ya shafi akan sadakin domin ta yi wa kanta wato ainihin kayan ɗaki. Me yasa suka ce ya kamata shi baban ya ƙara da dukiyar yarinyar ko kuma ya ƙara da dukiyar mareniyan, ila ta yi gado, ko kuma bazawara ta ƙara akan sadaki? Suka ce domin hakan ɗin yana ƙara wa mace mutunci a gidan mijinta. Idan ya zama na iya sadakin da ya bayar ne sai aka masa kayan ɗaki iya wannan, ta ita ba abin da ta yi kenan. In ya zo kawai sai ya dinga gani duk abubuwan ma nasa ne, ba abin da aka masa. Sai suka ce to ya kamata uba ya ƙara daga dukiyan ƴar in tana da shi, in babu kuma sai ya ƙara daga dukiyansa. Ita ma bazawara ta ƙara daga dukiyanta in tana da shi. Sai ya zama abun da ka bayar, idan ka je ɗakinka aka kawo maka amarya, za ka samu ninkinsa 10 misali, kamar al'adarmu za ka samu ninkinsa 10. To kaga idan ka zo ka kalli ɗakin nan, ka kalli gado da shimfiɗansa da wardrobe da kafet da aka shimfiɗa maka da kujeru da TV da kayan kicin, an je an jera maka kicin ɗinka da komai da komai, to wannan abu zai burge ka, ka tabbata ba da kuɗinka aka masa aka yi wannan abun ba, wannan wani alheri ne wanda aka yi maka shi kawai. To wannan sai ya ƙara wa ita yarinyar daraja, sai ya ƙara yarinyar daraja. Suka ce to ya kamata a ƙara domin ya ƙara wa yarinyan wato ainihin daraja, ita ma bazawaran don ya ƙara mata daraja. Duk inda ya taka ya ji cewa cikin dukiyanta yake, duk inda ya kwanta akan dukiyanta ya kwanta, duk inda ya zauna akan dukiyanta, in ya kalla ya kalli nata ne, fridge ɗinta da komai da komai. Wani abu ko shakka babu zai ƙara wa mace daraja fiye da a ce kawai sadaki ya ba 50,000 sai aka so katifar 50,000 aka zo aka shimfiɗa masa. Ya zai ji in ya zo zai ga ɗakinsa ba iri na sauran amare ba. Saboda haka matan ba za ta yi daraja a wurinta ba. To mu al'adar mu ma ko ma an ƙara in ba a yi shi kamar irin yadda ake yi ba, to za ka ga abun akwai damuwa a cikinsa. Kenan wannan yana nuna shi baba ya ƙara a dukiyansa, ya yi wa ‘yarsa kayan ɗaki yadda ya kamata, yana da kyau saboda zai ƙara wa ‘yar ƙima. Sai ga kwanukan da da yake cin abinci da su yanzu ba irinsu ba ne, wasu sababbi ne masu tsada masu ƙyalli, cokalan haka, komi na gidansa gashi ita ta zo da shi, amma kuma ya zama nasa, shi ne yake amfani da shi. Wannan zai ƙara mata matsayi. To shi yasa malamai suka duba wannan suka ce to ya kamata ya ƙara, Kar ya takaita akan wannan. To mu dama a cikin ƙari muke ko? A cikin ƙari muke. Ba wanda zai kawo ɗan sadakin sa 50,000 ya ce wa iyaka 50,000 za a kawo masa, ko 100,000 ma ka bayar. To wannan yana da kyau. Kuma ba wai ƙoƙari ba ne ka ce a wannan abu duk bidiyoyi ne, ni ɗan kaɗan ma zan yi kawai, ai shi daidai gwargwado kawai. A'a, wannan tauri ne. Eh, tauri ne kawai. In ka ga wata yana haka ɗan tauri ne kawai. To ai alheri ne ko ba haka ba ne? In shi miji ne zai amfana, ai ka masa alheri ne, ka kyautata masa ne. Ta ya za a yi kyautatawa kuma a zo ana kukkushe ta a ce kai da Allah duka wannan ba abin da ya abin nan ba ne. A yi shi daidai gwargwado kawai. Wani ma ya ce maka mu sunna muke yi. To ya ce maka sunna ne? Ba ni maganan sunna. To da haka kawai mutum in mutum mai tauri ne, to dama mai tauri ne kawai, bai zai iya yi ba. Amma kamar yadda ka karɓi akwatuna, ka karɓi atamfofi da sauransu da kayan kyalle-kyalle wa yarka, to ya kamata shi ma ka yi masa. Amma in al'adan za ta canja, to haka muke buƙata. Sai ta canja in kowa yi wa kansa, kaga wannan ba tare da an sha wahala ba. Amma abin da muke faɗa shine kada kaga wani mai hali ya yi wa yarsa kaya na a zo a gani, kai talaka ka ce kai ma sai ka irin wannan kaya. To kaga wannan kuma ka ɗora wa kanka abin da Allah bai ɗora maka ba ne. So da haka zaka wahalar da kanka ne daga baya kuma ka zo kai ta nadama. Sannan abu na biyu, kada su gidan angwayen su ɗora wa gidan amarya fiye da abin da ya kamata, su ce dole sai an musu kaza, dole sai an musu kaza, ko kuma gidan amaryan su ɗora wa ango dole sai yayi kaza, sai yayi akwati kaza, sai yayi kaza. Wannan kuma idan an yi haka to za a kwashe albarkar auren. Don manzo su ma ya ce abun nan aksaru nikahi baraka aisaruhu mauna. Auren da yafi albarka shine wanda wato ya samu sauƙin ɗawainiya. Shi ko sauƙin ɗawainiyan ya danganta da su waye za su yi auren. Yanzu wani zai kashe miliyan 5 amma bai ji komai ba, shi mai sauƙi ne a wurinsa. Wani kuma 300,000 ma tashin hankali ne a wurinsa. To kaga sauƙin ana duba wane ne zai hidimar, da ɓangaren amaryan da ɓangaren angon, suwa za su hidiman. Saboda haka nan ne ake duba sauƙin. Idan mai mawadaci ne ya yi zai abu na bijinta kuma bai zama ya sha wahala ba, to duk wanda ba za a ce babu sauƙi ba. In talaka ne kuma sai ya daidai gwargwadon abun da zai iya, ba za a ɗora masa abun da ya fi ƙarfinsa ba. Yace wa za'idun fil mahri ba'da al-aqdi la yasqutu amma zadahu, la yasqutu amma zadahu in dakhala. Wa za'idun, mai karuwa, fil mahri, a cikin sadaki, ba'da al-aqdi, bayan kulla aure, la yasqutu, baya sariya, amma zadahu, daga abin da ya kara shi, in dakhala, idan ya shiga, wato idan ya tare da mata. Mutum ne wa matarsa sadaki 50,000, shi na bayan ɗaura aure sai ce kai sadakin nan ni kam na ji yayi kaɗan da aka ambace shi, zan ƙara miki 50,000. To wannan a ka ɗau alƙawari, ko bayan kun tare ne dole sai ka ba da wannan 50,000 ne, dole sai ka ba da 50,000, ba za ka ce ya sarya ba. Saboda haka kenan da wanda ka bayar kafin a kulla aure da wanda ka yi alƙawari bayan kulla aure duk sunansu sadaki. Idan ainihin aka tare, to aka tare ta cinye wannan gaba ɗaya, wannan 50,000 da ka ƙaran dukkaninta za a wato ainihin za dukkaninsa za a bata. Sannan sai ce wa nisfuhu yahiqqu bi talaqi min qabli al-ibtina'i kas-sadaqi. Wa nisfuhu, rabin sa ne, yahiqqu bi talaqi, yake tabbata idan an yi saki, rabin abin da aka ƙara. Fa in abuna min qabli al-ibtina'i, in kafin a tare ne, kas-sadaqi, kaman sadaki. Wato dukkan malamai sun yi ijma'i, idan mutum ya ba da sadakin mace aka ɗaura masa aure kuma ya sadu da ita, ya tare da ita, ta cinye sadaki gaba ɗaya. To haka nan da za ka ba da sadakin da farko, daga baya ka ƙara, in ka tare da ita nan ma ta ci sadaki gaba ɗaya, in dai ka sake ta, ko ka sake ta ko ba ka sake ta ba. Haka nan malamai sun yi jima'i, idan ka aure mace ka ba ta sadaki sai ka sake ta kafin ku tare, kafin ka sadu da ita, to ta ci rabin sadaki ne, ba za a ba da ɗaya rabin ba, ko kuma a mayar masa da ɗaya rabin in ya riga ya bayar. To haka nan inda za ka ba da sadaki 50,000, bayan ƙulla aure ka ƙara 50,000, kuma sai ka sake ta kafin a tare, to da yanzu 25,000 biyar za ka bayar, ka ga zama 50,000 kenan maimakon 100,000. Wannan kamar yadda yake a ainihin wato sadaki, haka nan wanda ya ƙaru akan sadakin ma haka za a riba shi biyu. Wannan kuwa saboda faɗin Ubangiji ta ala cikin suratul Baqara, ya ce wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna Wa qad faradtum lahunna fariida fa nisfu ma faradtum illa an ta'funa illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Ubangiji ta'ala ya ce idan kun sake matanku kafin ku taɓa su, wato kafin ku sadu da su, alhalin kun gaya musu ga abin da za ku ba su na sadaki, to sun ci wannan, sun ci rabin wannan sadaki. Sai dai in su suka yafe su matan, suka ce a in ba zaura ce ni na yafe ma rabin, ka je kawai ba sai ka ba da komai ba, ya sake ta kafin ya sadu da ita. Ko kuma wanda kulla aure yake hannunsa shine mijin ya ce a ki je kawai tunda na riga na ba da sadakin duk ki je ki riƙe kawai. Ko idan budurwa ce ita ba ita ta karɓi sadakin ba, dama babanta ne, sai baban ya ce to na yafe ainihin rabin ma, ka je ka riƙe sadakin gaba ɗaya. Idan an yi haka yafi. Ubangiji ta'ala kuma ya ce a yafin shi yafi kusa da tsoron Allah. Yace ma kar ku manta zumuncin kuma da ke tsakanin ku, duk da dai an yi sakin ai da an hada alaka. To kaga kenan shi ma wancan da aka karan shi ma a matsayin sadaki aka ba da shi, to shi ma rabi ne za a bayar, ba za a ba da shi wato ainihin gaba ɗayansa ba. Shine ma'anan wa nisfuhu yahiqqu bi talaqi min qabli al-ibtina'i ka sadaqi. Sai ce wa mautuhu lil man'i minhu muqtadi fa innahu kahibatin lam tuqdabi. Wa mautuhu, mutuwan miji, muqtadin mai hukuntawa ne lil man'i minhu ga hana ba da wannan rabin ma, wato sadakin in mutuwa yayi kafin a tare a mazhaban Malikiya ko kobo ma ba za a bayar ba na sadakin, wato ba ta da sadaki. Sai ce fa innahu, domin yadda sha'anin da lamarin yake, kahibatin kaman kyauta ne aka mutu, lam tuqdabi ba karɓa ba. Wato idan mutum ya baka kyauta ya ce zuwa karɓi miliyan 1, kafin ka iso sai ya rasu, sai ka samu ana kuka a ƙofar gidansa, to ka yi asarar miliyan 1. Kai ma sai a maka taziya, kai ma a maka taziya, a maka mutuwa, saboda haka mutuwar ta shafe ka. Amma da ka karɓa kan ya rasu shikenan. Wannan shine ka'idan kyauta. Sai na Abubakar ya ba Aisha kyauta na hatsi na sha'ir, sai bata karɓa ba har ya zo zai rasu. Sai ce Aisha yanzu da kin karɓi kyautar nan da ya zama naki, amma tunda bai karɓa ba yanzu zai zama na magada, in na rasu shikenan ya zama na magada. Kuma haka ka'idan take. To sai suka yi kiyasin wannan da sadaki, suka ce idan mutum ya ba da sadaki, sawa'un na farkon ne kafin a abin nan kafin a tare, ko wanda aka ƙara bayan an tare, sai ya mutu kafin ya tare da matan, sai suka ce ko kobo ba za a bata ba. Suka ce kamar kyauta ne a baka kafin ka karɓa sai mutumin ya mutu. To haka shi ma sadaki idan aka abin nan aka faɗi sadaki nawa ne kafin ainihin a baka sai ya rasu, abin da miji kafin a bata sai mijin ya rasu, suka ce babu ko kobo, ba za a karɓi ko kobo ba. To gaskiya wannan qiyasu ne ma alfarik. Zance mafi inganci za a bata sadaki cikakke ba ma rabi ba, saboda ai shi abin da ya shafi kyauta wannan aqadu tabarru'i ne, wato tabarru wato alheri ne aka yi. Shi kuma abin da ya shafi sadaki mu aqadu mu'awaza ne, canji ne. An baka mata ne ka ba da sadaki, wannan kaman ciniki ne. Yanzu idan mutum ya sai kayan ka don ya mutu sai a ce ba zai biya ba, saboda ba ni in baka ne, a baka kaya ka karɓi kuɗi. To shi ma haka a baka mata a karɓi sadaki. Saboda haka idan ka mutu ko kafin ka tare ne za ka biya wannan sadaki. Ai mutuwa ne ta hana ka tarewa, tunda mutuwa ne ta hana ka tarewa ko shikenan wannan ba yin ta ba ne, ba ita tace na fasa auren ka ba, ba kai ka sake ta ba, kaddara ne. Saboda haka har yanzu alakan tana nan. Saboda haka zancen da ya fi inganci za ta ci wannan sadakin, za a ba ta sadakin cikakke, sannan kuma za ta yi idda, za ta yi takaba kenan, sannan kuma za ta gaji wannan mijin duk da cewa bai sadu da ita ba. An kulla aure ne ana dawowa aka yi asidin, kila mijin ya rasu, to shikenan har yanzu ne mijinta ne, sai ta yi wata 4 da kwana 10 tana takaba, sannan a bata sadakin ta cikakke in dama ba a bayar ba, in an bayar kuma ta ci sadakin cikakke, sannan kuma tana da gado daidai da sauran matan. Ko da yana da wata mata da ya shekara 50 da ita suka yi 'ya'ya 15, to daidai za a riba da ita a gado, yadda aka ba wancan mata aka za a ba wannan wanda aka kulla aure ta ba tare da sun tare ba. Dalili akan wannan hadisi ingantacce na Abdullahi bin Mas'ud wanda Imam Tirmidhi da Abu Dawud suka ruwaito. Abdullahi bin Mas'ud sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka tambaye shi dangane da mutumin da yayi aure, ya auri wata mata, sai ya rasu.
Da ya abin nan sai ya rasu kafin ya tare da wannan matan. Yaya labarin sadakinta? Ta ci sadaki ko bata ci sadaki ba? Abdullahi bin Mas'ud yayi ijtihadin sa a matsayinsa na sahabi, malami, mujtahidi, faqihi, ya ce laha sadaqu misaliha, laha sadaqu nisa'iha, la waqasa wala shatat, wa alaiha al'iddatu wa laha al-mirath. Yace za a bata sadaki irin yadda ake ba wa mata irinta masu irin darajanta, ko dai yayanunta, addanunta, ko mata masu irin iliminta, ko masu irin ɗaukakanta, nawa ake ba su sadaki? Domin ya rasu ne bai faɗi sadakin ba, kun fahimta? Ya rasu bai faɗi sadakin ba, shine matsalar mu. Ya rasu bai faɗi nawa ne sadaki ba, wato bai farlantawa. Saboda haka tunda bai faɗa ba, yanzu za a koma sadaku nisa'iha, wato sadakin yanda ake bayarwa na mata irinta. Idan ya mutu bai faɗi nawa zai bata sadaki ba. In ko ya riga ya faɗa, wannan dama za a bata sadakinta yanda aka faɗa cikakke ne. To sai ya ce laha sadaqu nisa'iha la wa kasa wala shadad, ba za a rage ba kuma ba za a ƙara ba. Sannan kuma tana da idda, za ta yi iddan ta kaba kenan, shine me? Shine abun nan iddatul wafa, wata 4 da kwana 10. Sannan kuma tana da miras, shine tana da gado, za a bata gado. To da ya faɗi wannan maganan, ijtihadi Abdullahi bin Mas'ud yayi, sai Maqal bin Sinan al-Ashja'i sai ce kaga wannan hukuncin da kai, wallahi ina nan manzon Allah sallallahu alaihi yayi irin wannan hukunci dangane da Birwa bint Washik, wata mata a wajenmu, mijinta ya rasu bai gaya mata sadaki nawa bane, kuma ya rasu kafin ya sadu da ita. Manzon sama ya ce za a bata sadakin tamkarta irin mata ƴan uwanta, sannan kuma za ta yi idda kuma tana da gado. Shi ke wannan hadisi ingantaccen hadisi ya riba wannan rigima. Ishtihad Abdullahi bin Mas'ud ya dace da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sahabbai suke da yawa irin wannan. Don Ubangiji ta ala maka fatahi, ka samu ilimi mai yawa, to yana da wuya ka ba da fatawa bata dace da wani dalili ba, domin dama ijtihadi kai ta hanyar dalilai ne. Wasu ilimi da kake da su sai ka haɗa, ka duba can, ka duba can, sai ka ce ga yadda hukuncin yake. In matsayin ka kai ijtihadi, to ana zuwa ka samu hadisi sai a ga hadisin ya dace da abun da ka faɗa. In ko hadisin bai dace da abun da ka faɗa ba, sai a bar naka a ɗauki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai na Umar da mutanen Iraki suka ce Karnu Manazil ya ɗan bauɗewa hanyar su, shine miƙatin mutanen Najd. To su ba su da miƙatin mutanen Iraki, ba san miƙatin su ba, ina za su yi harama? Sai na Umar ya ce ku yi harama a Zatu Irqin, sunan wuri ne, shine ya ce ku duba santan Karnu Manazil din. Suka ce Zatu Irqin ne, ya ce to ku yi harama a Zatu Irqin. Shi kenan sai zo miƙatin su. Sai Aisha radiyallahu anha da ta ji labari ta ce ai manzon Allah sama ya ce wa Zatu Irqin li ahli al-Iraqi, mutanen Iraki a Zatu Irqin za su yi harama da aikin hajjin su ko umran su. Sai dace da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina abuna Abdullahi bin Mas'ud sai farin ciki da ya ji wato fatawarsa ta dace da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan ne Sheikh Nasiruddin Albani yayi, ya ba da fatawa ijtihadi, in ya samu hadisi ya dace da wannan sai ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ya gode wa Allah ta'ala wanda da ni'imarsa ne madagarta abubuwa suke wato suke tabbata. Ya yi ijtihadi kuma ya dace ma a sai akwai hadisi, shi bai san ma akwai hadisin ba. Wani fatahi ne Ubangiji ta'ala yake yi wa manya-manyan malamai. Yace wa in atadamanu bil mahri ala itlaqihi falhamdu sahha mujmala wa nihlatu laysa laha iftiqaru ila hiyazatin wa dhal mukhtaru wa yanfuzu al manhulu lis-saghir ma akhihi fil musha'i in mautun waqa wa ma talaqin qabla al-ibtina'i تثبت والفسخ مع البناء والخلف فيها ما وقوع الفسخ في تناقه قبل البناء فاعرفي. Yace wa in atadamanu, idan lamuni ya zo bil mahari na sadaki ala itlaqihi, a bisa itlaqin sa, wato saki babu kaidi ba masa kaidi ba. Wani ya ce na lamunce sadakin yaron nan nawa, a aura masa yar, na ɗauke sadaki, na ɗauki sadaki, na ɗauki sadaki. Bai ce in bai bayar ba zan biya, bai ce a'a ni zan sa shi ya biya ne ba, bai ce a'a in bai bayar ba zan biya ba, kawai sai bashi a saki haka.
Sai ce to falhamdu, ɗaukan sadakin nan sahha ya inganta mujmalan a dunkule. Ma'ana idan yaron ya mutu bai biya sadaki ba, baban za a nema. Idan yaron ya yi saki bai biya sadaki ba kafin a tare, to baban za a nema ya ba da rabin sadaki. Wato kai kam uban dai shine abun nema. Misalinsa kamar ka ce, kamar a kama mutum ne ana bin sa bashi miliyan 1, sai ka ce ku sake shi, na ɗauke bashin. To ka ɗauke zai iya ɗaukan ka ɗauka za ka biya ne, zai iya ɗaukan in bai biya ba za ka biya ko za ka kawo shi. To sai a ce a'a, abin da lafazin ka ya fi nunawa ka ɗauke ne za ka biya, in an tashi nema a wajen ka za a zo a nemi sadaki. Saboda haka ba wai babu wani maganan abun nan cewa ka kawo shi ne ko kuma sai in bayi da shi. Saboda haka sai zamana uba idan ya yi lamunin sadaki ko wani mutum daban ya ce ba damuwa bai da sadaki, mu bara mu aura masa, a yaushe ce zai kawo ran kaza, to ku aura masa din ba matsala, na ɗauki, na masa garanto ko na masa lamuni. Duk yanda ya faɗa zo da shi itilaki. Saboda haka idan lokaci ya in bai biya ba, kai da a zo a samu ka biya sadakin, ko kuma ya rasu bai biya ba, kai da a zo a samu ka biya wannan sadakin. Yace wa nihlatun laysa laha iftiqaru, wa nihlatun kyauta, laysa laha iftiqaru, ba ta da buƙatuwa ila hiyazatin zuwa ga karɓa, wa zal mukhtaru, wannan shine abun zaɓi. Wato idan mutum ya zo zai yi aure, za a ba shi ‘yar wani babban mutum ne watakila. To sai kaga wani yarinya fa gidansu akwai motoci, duk inda za a kai su makaranta mota, unguwa mota, shi kuma wannan miskin da zai auri ‘yar ba mota a hannunsa. Za ka zo za a kulla aure sai ka ce na ba shi mota. Ka alakanta motan nan da auren. Suka ji daɗi a sai ma wahalar da suke tunanin yarsu za ta shiga babu wannan wahalan. To wannan kyautan dole ne ka ba da ita. Ko da ko yarinyan nan, yaron nan ya mutu kafin a tare ko kafin ka bashi, ko da ka mutu kai kafin a bawa yaron. Ba mun ce kyauta idan mutum ya rasu kafin a bayar shikenan ta tashi ba, to nan ba ta tashi ba. Ko da wanda ya bayar din ya rasu kafin a bawa wanda ya auren, sai an cire a cikin kayan gado an bashi. Me yasa? Saboda an alakanta abun da aure. Kila ma an sake aka aura masa matan saboda me? Saboda mota. Haka nan in gida ne, ana tunanin gidan haya ne, a ba damuwa a yi auren zan bashi gida. Sai aka yi auren, kafin ka bashi gidan sai ka rasu, to sai an ɗau gidan daga cikin tarikan ka abin da ka bari na gado a bashi gidan, domin kila sun bashi matan ne saboda gidan. Da aka ce ya halatta uba ya ƙwace kyautan da ya wa ɗansa, ya halatta uwa ta ƙwace kyautan da ta yi wa ɗanta da nassin hadisi. To sai malaman fiqh suka ce malan yunka, matuƙan ba aurar da shi da don wannan kyautan ba. Idan an masa aure ko an bashi mata saboda kyautan da baba ya yi wa ɗansa ko kuma uwa ta yi wa ɗanta, to ba za ta ƙwace ba. Misali yaro ne yana neman aure, sai aka je tambaya, ah, to me sana'arsa? Aka ce bai da sana'a. To bai da sana'a, ana ba mara aure abun nan, mara sana'a mata ne? Sai baba ya ce ga miliyan 1 je kai jari. Aka dawo yaya yana da sana'a? Aka ce a ai an ba shi jari yanzu yana kasuwanci. To ba dama ka ƙwace, sai aka ba shi mata aka aura masa, ba dama ka ƙwace saboda me? Ai dama an aura masa ne saboda wannan jarin. Ko kuma dama da an zo an same shi da wannan jarin, da aka zo sai aka bincika me sana'a, aka ce a wannan ai dan kasuwa ne, ga ma abin da yake sayarwa, yana da rufin asirinsa daidai gwargwado, a to a bashi. To sai uba zai ce zai ƙwace jarin, kaga yanzu ba rufin asirin kenan, dama sun bashi saboda me? Rufin asiri. To ba za su ƙwace ba. Ko kuma za a bashi mata, to yana da gida nasa na kansa ne, gidan haya ne, su ko ba sa ba da yansu ga wanda yake gidan haya. Sai baban ya ce na baka kyautan gida na ku yi aure a wurin, sai aka bashi mata aka aura masa, babu dama ya ƙwace wannan gidan. Saboda me? Saboda an aura masa yan nan saboda wannan gidan. Wahalun majara kai misali mota da sauransu, duka duk abun da kyautan da aka yi aka alakanta ta da aure, to ba za a fasa ba, saboda in aka fasa za a samu matsala, in aka fasa za a samu damuwa. Shi yasa aka ce irin wannan kyauta ita ce nihila, ba ta buƙatar sai an karɓa, ko da mutumin ya rasu kafin shi wanda ya auren ya karɓa, to shikenan za a cire a cikin kayan gado sai a bashi.
Yasa ce wa yanfuzul manhulu lis-saghiri ma akhihi fil musha'i in mautun waqa. Wa yanfuzul abunna wa yanfuzul manhulu, abunda aka bayar din shine al manhul, ismu maf'ul ne daga nihila, nihila shine kyautan. Lis-saghiri ga yaro, ma akhihi tare da dan uwansa, fil musha'i abun da ya shafi musha'i, gona ne ko gida ne ko wani fili ne, sai aka ce an ba wa wannan da za a ba wa matan nan rabin gonan, rabin kuma an ba wa ƙaninsa misali, wanda bai kai ya aure ba. Shine a ma'anan an ba shi tare da ɗan uwansa kenan shi yaro. Sai aka ce in mautun waƙa, idan mutuwa ya afkuma, to wannan kyautan ta zarce. Kun gane karatun? Wa yanfuzul manhulu, duk abun da aka ba lissagir ga yaro, ma akhi tare da dan uwansa da zai yi aure, aka ce an ba ku filin nan ku riba, an ba ku motar nan ku riba. Fil musha'i, a musha'i shine ba riga an riba ba, kana da rabi ina da rabi, duk ina na tsaya a gidan namu ne, in wancan ma tsaya a can namu ne, in gona ne ko ina aka tsaya namu ne, su nasu ne su biyu, ba riga an raba ba, shine musha'i. To wannan yana zartuwa in mautin waƙa, idan mutuwa ta afku. Ba za a ce ai shi wannan da aka bashi rabin nan don mata aka bashi ba, shi kaga ba iskali, ba za a karɓi nasa ba ko da an mutu. To shi kuma wannan yaron ai an bashi ba don za a bashi mata ba ne, sai a ce eh duk da haka dai shi ma za a bashi kyautan saboda ai yayi tarayya da wancan din, kuma da aka bashin ai a lokacin ba a ware na wancan din wanne ne ba, na yaron wanne ne ba, ya zo musha'i yana watse a ciki, ba riga an yi iyaka an raba ba, zai zama dukkanin sa nasu ne. To ya ce albarkacin wancan din ba za a karɓa ba, shi ma za a ba da gonar gaba ɗaya ne sai su zo su raba da shi da wannan yaron. Kun fahimci matsalan? Wa ma talaqin qabla al-ibtina'i tathbutu wal fasxu ma al-bina'i. Wa ma talaqin, tare da saki, qabla al-ibtina'i kafin a tare, tathbutu kyautan tana tabbata. Wal fasxu in ko ba ta aure ne ma al-bina'i tare da tarewa ne. Wato na akwai matsala guda biyu. Da aka zo aka bashi gidan ko aka bashi jari domin za a bashi mata, shikenan sai ya saki matan kafin a tare, kan a tare da matan. To yanzu wannan kyautan ta tabbata ko bata tabbata ba? Zance mafi inganci ta tabbata, ba dai an yi aure ba, saboda haka ta tabbata. Shine ma'anan wa ma dalaqin qabla litina'i tazbutu. Kaga kafin ya tare da matan ma idan ya sake ta, to wannan kyautan tana tabbata, ko da mutum ya mutu kuma za a bashi, banda tana in ya tare da ita. To matsala ta biyu shine wal fasxu ma al bina, in ko ɓata auren aka yi sai in ya tare da ita ne wannan kyautan ta tabbata. Misali an ɗaura auren, da aka ɗaura aure kafin abin nan, kafin ya tare da ita, sai ya zamana an gano cewa auren ɓacicce ne, wataƙila ƙanwarsa ce shi bai sani ba, kaga wannan ɓacicce ne, ko kuma aure ne cikin idda aka yi aka ƙulla, za a lalata auren. To a nan tun da ɓata auren aka yi, wannan kyautan bata tabbata ba. Saboda haka idan ya mutu ba a karɓa ba, ba za a ce a ɗauka cikin kayan gado a bayar ba. Me yasa? Me bambancinsa da wancan? Saboda ai asalin ma kyautan an yi ta a sai babu aure ba a sani ba, kuma an alakanta kyautan da aure. A sai tinin ma a wajen shari'a wannan ba aure ba ne, ku ne kuka ɗauke shi aure. Saboda aure ne cikin idda shari'a ta ɓata shi, ko kanwarsa ne dama zai aura, babu wannan aure. To tun da dama sunansa ba aure ba a shari'a, to shikenan wannan kyautan bata tabbata ba sai dai in ya karɓe ta ne. Amma in kafin ya karɓa mutumin ya mutu ba za a cire a cikin kayan gado ba. To amma idan an riga an yi auren har an tare, har ya sadu da ita, sai aka gane a sai ɓacaccen aure ne a cikin idda aka yi auren, to kyautan tana nan ita kuma. Domin me? Duk inda aka samu saduwa to hukuncin aure za a yi wa wannan auren. Da da a samu ɗa, ɗan zai zama nasa ne, ba za a kore ɗan ba. Ya auri mata a cikin idda, sai da ta yi ciki sai aka gano cikin idda ne. To yanzu idan ta haihu za a ce ɗan shege ne? Ba za a ce ɗan shege ba ne. Saboda haka kenan ke wannan kyautan za a karɓe ta, domin auren shari'a ta ɗauke shi aure, tunda ana iya riskar da ɗa ba za a masa haddi na zina ba. Saboda haka sai a ce to wannan kyautan ta tabbata. To akasinsa ne ce wal khulfu fiha ma wuqu'il fasqi fi tanakuhin qabla al bina'i fa'rifi. Wal khulfu saɓani fiha a cikin wannan kyautan ma wuqu'il fasqi tare da abkuwan wato bata aure fi tanakuhin Tare da afkuwan batawa fi tanakuyin a cikin aure qablal bina, kafin a tare, farifi kasan da wannan. Wato malamai sun yi saɓani, idan an bata auren kafin a tare, ya ci wannan kyautan ko bai ci ba, bai karɓa ba har wanda ya bashin ya rasu. Wasu malamai suka ce ya ci kyautan, wasu malamai suka ce a'a, bai ci ba, ba za a bashi wannan kyautan ba. Zancen da ya fi inganci, za a bashi wannan kyautan. Saboda haka abun nan ba za a bashi wannan abun nan, za a bashi wannan kyautan. Saboda haka kenan kyautan ingantacciya ne, amma wasu malamin sun nuna ba za a ba da wannan kyautan ba tunda wato auren an bata shi ne kafin ainihin a tare. Wato kamar yadda akasin wancan baitin ya nuna, shine wannan baitin kuma ya zo ya nuna. So da haka kenan sai zama manganu guda uku ne. Idan ya tare da ita, abin idan ya sake ta kafin a tare ma, kafin a tare aure ya tabbata. Idan bayan an tare kuma aka gane auren ya ɓaci ne, na ma kyauta ya tabbata, kyauta ta tabbata. Amma idan auren ya ɓaci kafin a tare, nan ne aka yi wato aka yi saɓani. Wanda suka ce kyautan bata tabbata suka ce a shari'a wannan ba aure ba ne. Wanda suka ce kyautan kuma ta tabbata suka ce a zahiri aure ne, ko da shari'a ta bata wannan aure. Abinda masu malikiya take a kansa, za a bashi wannan kyauta. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.